Cat a yau mun kawo muku abubuwan da suke wakana a cikin ƙasashenmu na AES. Bayan abin da ya faru a yankin Tinzawatin a ranar jiya a Kidal. A yankin nan wanda aka yi lugudan wuta ga al'umma, ko mu ce ga 'yan tawayen Azawad, wanda suke ikirarin cewa su ƙasa ce kafaffiya a cikin ƙasar Mali. Sunan da kuke gani hukumomin gwamnati ne bayan da suka zo cikin garin domin su nuna su gani da idansu akan abubuwan da yake faruwa a cikin garin. Haka zalika sun zo su nuna ma al'ummar da suke zaune a cikin garin ba da su ake yaƙi ba. Amma kafin nan, bara mu saurari sanarwa a hukumance daga gwamnatin ƙasar ta Mali, daga bisani kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Sanarwa ta fito daga bakin Arme Kamara.
An sago tɛ kɛlɛ kɛ.
Sanarwar da ta fito akan al'amarin da ya faru a yankin Tinzawatin a cikin garin Kidal. Wata kama al'amari dai wannan abu ne na farin ciki wanda ya faru a wannan yankunan.
Min ɲininen don, minnu kɛlen don ka marifa ta fili kɔnɔna la, u ka segin u kɔ U ka segin u kɔ, u ka marifa bila.
Wanda aka yi amfani da sababbin jirage ƙirar Turkiya wanda ƙasar ta Mali ta siyo a makonnin da suka gabata, inda ta yi gwajin su na farko kuma ta tabbatar da cewa kayayyakin sun yi aikin da ya kamata.
An ka kɛ kelen ye, an ka jamana baara. Mais ni minnu ko k'u tɛ segin u kɔ, o kɔni fura wɛrɛ t'o la.
Sun bayyana cewa ba makawa dukkanin wanda aka hara a wannan farmaki da aka kai an yi nasarar a kansu.
An bɛ Ala de deli olu ye sa.
Wato 'yan tawayen nan wanda suke ikirarin cewa su kafaffiyar ƙasa ce mai suna Azawad wanda take gab da iyakar ƙasar
Kɔni, o repos éternel ye.
Au-dessus des terroristes, les drones Akinci en permanence.
Algeria. Jirage ne matasa dai ƙananan jirage masu amfani ba tare da matuƙi ba, wato automatic, wanda ana zaune za a iya aika su su yi abin da ake so su yi.
Loin d'une menace, c'est un avertissement pour donner la chance à la repentance. Ce énième appel du chef de guerre annonce la grande tempête.
Inda aka tabbatar da cewa wannan jiragen suna lugudan wuta ba ƙauƙautawa, haka zalika suna bibiyan wurare na musamman lungu da saƙo, suna da damar da za su shiga duk inda ake so a shiga.
L'ouragan, le tsunami avec puissant séisme. Les drones Akinci, nouvellement acquis par les forces armées maliennes, signeront la fin des terroristes actifs.
Wanda a ƙaramin misali dai a jiya kowa ya ga aikinsu yanda suka je ba tare da ɓata lokaci ba, suka je suka yi aiki na musamman a yankin nan na Tinzawatin. Wanda sanarwar nan tana fitowa ne daga bakin shi Kamara.
Drone Akinci, bête de combat et alliés des forces armées maliennes attendent que l'ordre soit donné.
Ba maka wannan babban abin farin ciki ne domin a halin yanzu wannan 'yan tawayen za su shiga taitayinsu.
Leur capacité et leur puissance de feu dépassent largement l'entendement.
Ko a ce duk wasu masu faɗa a ji a cikin wannan yankin to a halin yanzu dai an shafe tarihinsu.
Le drone Akinci, c'est un drone de l'entreprise turque Baykar, la même qui conçoit les TB2.
Wanda tuntuni daman ma su ne wanda suke ta hura wutar masifa a wannan yankunan.
C'est un drone à la différence du TB2 qui a deux moteurs.
Sanarwar dai ta ci gaba da cewa
Appartiennent au Mali.
Sɔgɔmada in na,
shaidu na gani da ido lokacin da abin yake ƙoƙarin faruwa.
nana An ɲɛ da minɛn kuraw kan.
Su masu faɗa a ji na ƙungiyar ta Azawad suna gudanar da wani taro ne ta yadda za su kai wani babban farmaki ga wani sansanin sojoji wanda yake kusa da su.
Minɛn min ni jamana ɲɛmɔgɔ ye a di armée malienne ma.
Ba shakka gwamnatin ƙasar ta Mali ta samu wannan sanarwar, hakan ya sanya ta yi amfani da damar wannan inda ta tayar da jiragen ta wanda dama tuntuni an shirya su, ta kuma aika su yankin nan da ake gudanar da wannan taron.
Ni minɛn ninnu b'a to an bɛna se ka an ka baara kɛ ka juguw ɲini an ka jamana fan bɛɛ fɛ walasa ka dankari k'olu la.
Ba tare da ɓata lokaci ba jirage suka fara yo aman wuta daga sama, suna kuma bazo su akan wannan mutanen da ake ƙoƙari a ga an kawar da su daga doron ƙasa ko kuma an sauya musu ra'ayi da ragama akan abin da suke ɗauka.
N bɛ chef d'état-major général fo ka d'a ka cɛsiri kan a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen minnu b'u ni di walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogoya min na.
Mu dai wannan babban abin farin ciki ne gare mu, musamman ma mu al'ummar yankin AES.
Minɛn dira armée mɔgɔw ma, n b'a ɲini u fɛ u ka minɛn ninnu ka ɲɛ, u ka tila k'u ladon ka ɲɛ.
Domin wannan 'yan tawayen suna so su ga sun kafa sansaninsu ko suna so su ga sun faɗaɗa wannan harka ta ta'addanci a cikin ƙasashen.
Minɛnw dir'u ma kun min kama, n'o ye jamana ka lakana ye, u ka se k'u jɔyɔrɔ fa o la.
Inda tun kwanaki dai suke kira akan cewa duk wasu buzaye da tubawa da suke cikin ƙasashe guda uku ko kuma
L'armée
Kabini transition daminɛ fo sisan,
kuce guda huɗu, wato Nijar, Mali, Burkina Faso har ma da Chadi, akan su taho su haɗa kai wai domin su kafa ƙasar su ta Azawad a matsayin su na buzaye.
jamana ɲɛmɔgɔw ye jamana ka lakana de bila fɛn bɛɛ sanfɛ.
Inda al'ummar ƙasashen tuntuna aka nuna musu wannan hanya ce suka ɗauka wadda ba za ta ɓulle da su ba.
O de y'a to Jamanakuntigi Son Excellence le général d'armée Assimi Goïta a ye armée ka ɲɛtaga kɛ a ka objectif fɔlɔ ye.
Kuma tuntuni a halin yanzu dai su sun ga makomar hakan ko kuma sun gani abin da ake gaya musu a aikace. Wanda tuntuni dai su mutanen nan kimanin mutum 25 zuwa 30 wanda dukansu manya-manya ne daga ciki.
O ɲɛtaga kɔnɔna la, baara caman kɛra minnu bɛ tali kɛ
Tuni sun kwanta kuma wannan shine abin da ake guje musu dama mutum ya mutu a mummunar hanya wanda ko ya je ga mahaliccin shi ba shi da wata hujja da zai bayar.
sɔrɔdasi cɛta la ka na se cɛba sɔrɔdasiw ka formation ma.
Babu wani hanzari da mutum zai bayar a duk lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi yana kan aikin da bai dace ba.
O tɛmɛnen kɔfɛ, an ye baara caman kɛ n'o bɛ se sojɔw ma.
Wannan dai yana zuwa ne lokacin da ƙungiyar ta AES take ƙoƙarin faɗaɗa ƙasashe, wato take ƙoƙarin faɗaɗa area ta, inda dai hakan ba zai samu ba sai lokacin da ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasashen sun ƙasashen suna aiki ba tare da kama hannun yaro ba.
O bɛɛ kɔfɛ, minɛnw ɲinina, minɛn caman ɲinina. O minɛn de bɛ kɛra sababu ye ka an ka armée yɛrɛ bila kulu la, fɔ kulu minnu ma ko armée moderne.
Duk da ma dai wasu bayanai sun yi nuni da cewa ba shakka nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙungiyar ta AES za ta iya samun ƙaruwa.
An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin
Wanda kuma duk bayanai sun yi nuni da cewa ƙasar Chad ita ce ƙasa ta farko wadda za ta fara shiga lokacin da ake ƙoƙari a gani an raba gari da ƙasar France, wanda tuntuna ta ɗauki ingantaccen mataki.
an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma minnu cɛsirilen don su ani tile walasa jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na. An bɛ tila ka taasibila kɛ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin
Ba za mu tsawaita akan bayanin al'amarin Chad ba a halin yanzu. Za mu dawo kan batunmu na ƙasar Mali.
an ka mɔgɔ fɛn fɛn ni tora nin kɛlɛ in na, k'Ala deli Ala ka saya k'u ma lafiya ye, Ala ka u dayɔrɔ suma.
Shugabannin ƙasar ta Mali dai tuntuni sun jajanta ma wanda wani idan har wani abu ya faru da wasu wanda ba su tare da wannan mutanen.
Sun ce dama ma tun farko sun yi kira akan kowane ɗan ƙasa, duk wani wanda baya son tafiyar wannan ta ƙungiyar Azawad, to ya nisanta kanshi da irin wannan mutanen wanda kowane lokaci zai iya fuskantar tirjiya. Amma wasu mutanen sun yi kunnen uwar shegu, sun ƙi sauraron abin da ake faɗi. Duk da ma dai alhamdulillahi, a farmakin da aka kai jiya bai shafi wata farar hula ba.
Kuma bɛ se ka kɛ
Duka wanda suka kwanta a cikin wannan al'amari yawancinsu 'yan Azawad Ba wai muna nufin 'yan Azawad ba, muna nufin 'yan tawaye.
ne. Somɔgɔw ɲɛna.
Duka su ne al'amarin ya shafa, kuma gwamnatin ta Mali ta ce za ta zura ido ta gani shin wanda aka bari a baya za su ci gaba da yin wannan abun wanda magabatansu suka yi, ko kuma za su yi karatun ta tuba, wato za su yi karatun ta nutsu, su so su miƙa wuya a ci gaba da tafiya tare domin a gani an gudu tare an tsira tare. Ƙasar Mali ƙasa ce ta 'yan Mali, ƙasa ce ta duk wani wanda aka haifa a ciki, babu wani dalili da zai sanya a cikin. To nan da kuke gani kuma batu na biyu shine yanda mahukuntan Mali suka yi tattaki suka zo cikin garin na Azawad, suka zo cikin yankin da aka yi ɓarin wuta a ranar ta jiya, wato a yankin nan na Kidal, inda fararen hula da dama sun tarbe su kuma da farin ciki da kwanciyar hankali, inda suke ɗaga tuta da tutoci na ƙasashen mu na AES, inda ma wasu za ku gane su suna ɗauke da tutar ƙasar Rasha, domin suna nuni da cewa suna tare da wannan ƙasashen 100% kuma babu abin da zai sanya a koma baya. Kamar da yadda kowa ya sani, ƙasashen guda uku suna ci gaba da faɗaɗa harkokinsu na tsaro a cikin ƙasashen gabaki Wanda lokaci bayan lokaci shugabannin ƙasashen, wato jami'an tsaro da suke kula da harkokin tsaro a ƙasar gabaki ɗaya suna gudanar da taro na musamman domin ganin cewa ƙasashen suna masayar yawu da kuma masayar fasahohi, inda a baya-bayan nan rundunonin ƙasashen guda uku sun yi muhimmin taro a babban birnin ƙasar Nijar, wato Niamey, inda duka janar-janar na ƙasashen guda uku suka haɗu da ma mataimakansu aka zauna aka bayar da shawarwari kuma aka yi lissafi da kuma tunani ta wata hanya ce za a bullo domin tabbatar da cewa wannan abu da ake shiryawa ya zama ingantacce.
Les chefs d'état-major généraux de la Confédération des États du Sahel passent à la vitesse supérieure. Après Ouagadougou et Bamako, ils se retrouvent à Niamey avec détermination et engagement face à la menace terroriste. Le rendez-vous de Niamey s'annonce crucial. Le temps presse et il faut aller vite et même très vite pour l'opérationnalisation du premier volet de l'AES, c'est-à-dire la défense. Les généraux sont accompagnés par des experts dont leur mission est de doter l'espace de stratégie, d'opération et de tactique militaire.
Wacikan tsaron da ake so a ƙarfafa a cikin ƙasashen na guda uku namu na AES ya tabbata ingantacce ba tare da kutso wata kai ba ko kuma 'yan kama karya sun shigo cikin al'amarin ba. Ba shakka dai wannan al'amari yana ƙara haɗa kan 'yan AES.
Les épaules bien chargées, des pas cadencés et très rassurants.
Idan za a yi duba ta yadda al'amari yake tafiya daidai wa daida kamar yadda ake tsarawa.
La délégation fait cap sur l'état-major général des armées nigériennes.
Ƙasashen guda uku suna samun jituwa ta musamman, musamman ma a fannin al'ummar ƙasashen guda uku. Baya da su sojojin daman ma na kansa a haɗe yake kuma babu wani abin da zai iya raba su. Su dai suna ƙoƙari su ga sun tabbatar da cewa an samu ingantaccen tsaro da kuma fahimtar juna, musamman ma akan ƙasashe, al'ummomin ƙasashen. Hakan yasa suke ta shige da fice ba zama ba kwanci, ba dare ba rana. Fatan su ko da yaushe shine su gani ta ya zai kasance, wata hanya ce za a bi domin a tabbatar da cewa jami'an tsaron nan da ma fararen hular na ƙasashen gabaki ɗaya sun yi aiki na musamman. Wacikam sun samu fahimtar juna kuma a yi ta musanyar fasahohi daban-daban a ɓangaren guda ƙasashen guda uku. Amma insha Allahu wannan abu ne wanda ma ya samu, sai dai aka ce gyara baya ƙin ƙari. Kowane lokaci yana da kyau a ringa tattaunawa domin duk shukar da ake kula da ita to ba shakka za ta sha bamban da shukar da aka bari ake ba ta ruwa kaɗai ba tare da ana kulawa da ita ba. To wannan dalilin ne ya sanya shugabannin suke wakilta janar-janar da ministoci na ƙasashen suna yin taro a lokaci bayan lokaci. Ƙasashen guda uku gabaki ɗaya sun karɓi tawagar ministocin tsaro na ƙasar. A kwanakin baya an yi makamancin wannan taron a ƙasar Mali. Haka zalika kuma an yi shi a ƙasar Burkina Faso, wanda na ƙarshen nan an yi shi ne a babban birnin ƙasar Nijar, wato Niamey. Cikin kwanciyar hankali da farin ciki da ministoci da janar-janar na ƙasashen suna bi lungu da lungu da sansani inda ake horar da sojoji, suna ƙarfafa ma sojoji da kuma jami'an tsaro masu kula da harkokin tsaro, suna ƙarfafa musu gwiwa. Daga bisani kuma za su zamna tsakaninsu domin su gani menene ya kamata, wani gyara aka samu, wani ci gaba aka samu, kuma wani ɓangare ne ke buƙatar irin. To mu dai sai dai mu ce sai san barka wannan al'amari na tafiyar AES. Fatan mu Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da haɗa kan ƙasashen wannan guda uku. Yanda muke tafiya, Ubangiji ya sanya mu ci gaba da tafiya a haka, kuma niyyar sojoji da shugabanninmu da suke akwai ta alkhairi, Allah ya tabbatar da ita. Abin da suke ƙoƙarin yi na kuskure, Allah ya kautar da su, ya ganar da su gaskiya idan akwai kuskure, kuma Allah ya ba su ikon gyarawa. Zandar TV 24 ce ta shirya muku wannan rahoton. Idan har rahoton ya gamsar da ku, ya burge ku, to muna roƙon ku da ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabuwar ɗauka.
Allah ya bar mu tare, Allah ya taimaki ƙasashenmu da shugabanninmu. Amin summa amin.